Sunana Honorable Ashiru Sa'adu Jambako, kansila mai wakiltar mazaɓa Jambako Ward a Maradun Local Government.
A jihar Zamfara kenan?
A jihar Zamfara. Abin da aka da ni yau safe Asabar, mun tashi da ibtila'i na barayi misalin ƙarfe 11:30 zuwa misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11.
Na safiyar Asabar ɗin nan?
Eh, na safiyar Asabar ɗin nan yau. Mutane sun fita daji wajen aiki domin gyaran gonakinsu, wasu suna sassabe haka, wasu suna shuka. Barayi sun fito masu wanda an yi asarar rayuka guda uku kuma an raunata mutum bakwai zuwa takwas a duka 'yan asalin garin Jambagwa ne.
Kamar bisa me su ainihin barayin dajin suka zo ma waɗannan al'ummomi da kake magana?
Sun zo musu ne saman mashina haka.
Bisa babura, watakila da waɗanne irin makamai?
Eh to, da yake ban ga makaman da ido na ba, amma ai kowa ya sani bindigogi ne suka amfani da su wajen yakan mutane haka.
Kai ina ka samu labarin cewa barayi sun zo a Jambako?
To lokacin da barayi suka shigo ina cikin garin Jambako.
Kana cikin garin Jambako, wace alama ce ta farko da ka fara ji cewa barayi sun yi ta'adi ga al'ummar garin Jambako?
Alamar da ni ji, ni kai na kusa in ce kamar zahiri nake. Don akwai aikin da na tura a yi mun gona, na tura sai ni bi ni hau wani mashin, yaro ya goya ni. Kafin mu ƙarasa gonar da ake ma aikin sai muka hangi mutane suna ruguwa da gudu daga can gabanmu suna tunkaro gari. Wannan alamar wanda ba ni ba ko ga wannan alamar ko yaro na goya ga wannan alama a garin Jambako ya san barayi ba sai ya tambaya ba.
Watakila ko kun ji ƙarar halbe-halben ne ko dai kawai gudun kuka ga ana yi?
To na farko dai kafin in fara jin ƙarar bindiga na ga ana gudu, daga baya kuma sai na ji ƙarar bindiga da kunnuwana, kuma ƙarshe dai na ji ana ta buɗe wuta sosai tsakanin 'yan sakan mu da su ana musayar wuta haka.
Su wane ne suka tabbatar da kisan waɗannan mutane uku da kai magana da kuma raunata mutane bakwai?
To maganar tabbatar da kisan mutane uku ni ga nake ba jiyau ba.
Wato kaga gawawakin su kenan da idonka?
Na ga gawa da idona da ni aka musu sallar jana'iza har aka kai su gidajensu aka zo aka kammala komi gaban idona aka yi.
Lokacin da abin ya faru kun yi ƙoƙarin kiran sojoji ko kuma jami'an 'yan sanda?
Gaskiya an yi ƙoƙarin kiran sojoji, amma kafin su zo sun zo har bakin gari, amma dai kafin su zo abin da duk barayin nan ka yi sun yi kuma sai in ce ka sun wuce.
Wane hari ne ko kuma wane ta'adi ne na baya-bayan nan bacin wannan da ya faru a safiyar Asabar ɗin nan wanda ya faru a wannan yanki naku na Jambako?
To kusan mu ce wannan hare-hare na 'yan bindiga kamar mun saba da shi gaskiya. Dan ina ga cikin watan nan ɗai ina ga sun kai zuwa uku ko huɗu ma a cikin karkarar Jambako, kuma duk sadda suka zo suna su kashe wani ko su raunata wani ko ma su ɗauki wasu daga ciki su zo da su daji domin an sa kuɗin fansa.
Kai jami'in gwamnati ne tunda ka ce kai zababben kansila ne a wannan mazaɓa taku, wane sako ko kuma waɗanne bayanai kuke tattarawa kuna miƙa ma gwamnati dangane da halin da al'umma ka suke ciki na wannan yanki na Jambako?
Eh, gaskiya ne, duk sadda irin wannan ta faru muna iya ƙoƙarin mu domin mu sanar da ainihin ciyaman namu na local government.
Su waɗannan mutanen guda bakwai da ka lissafa cewa kamar sun samu raunuka suna ina a halin da ake ciki?
To a halin yanzu guda ɗaya dai an ɗauki shi zuwa General Hospital Talatan Mafara, daga nan an yi transfer ɗin shi zuwa Gusau, sai dai ban tabbatar da wace asibiti ba ce za a kai shi Gusau ɗin, kuma su sauran da na samu rauni suna gida, daktocinmu da annan sun yi ƙoƙarin su na su ga sun ceto rayuwarsu da lafiyansu. Ni kaina yanzu nan maganar da nake ma ban wuce minti 5 da dawowa ba daga wurin zagayen ganin su domin in tabbatar da ya lafiyarsu take.
DW Hausa, Hausa, Hausa.